Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Tawa Soyayyar kashi na 9 na marubuciya Ummi Khairat. Gaba ɗaya zufa da hawayen tausayin kanta sun gama jika mata fuska da jiki. Wayar da ta ɗauka da nufin kiran folis, sai da yadda hannunta yake rawa ya sa wayar faɗuwa ƙasan kujera. Fashewa ta da kuka tana takure jikinta jin yadda ake buga gilas ɗin windo ɗin da kamar za a fasa shi da hannu. Ko da ta ɗago da fuskar wani ta ci karo, yadda fuskarsa ta cika da tabubbuka da kuma yadda idanunsa suka yi jajir ga alamar kamar tangaɗi yake, ya sa ta sake saddakarwa lallai ta faɗa hannun ɓata gari. Hankalinta ya kuma tashi, ga kuma fashewa da kuka da rawar jikin da take yi ne na ƙaruwa. Banda ƙaddara da tsautsayi, me zai kai ta fitowa cikin dare irin wannan? Shikenan ita kam ta shiga uku. Yadda ta ga sun tsaya suna magana ya sa hankalinta ta matsa kujerar mai zaman banza ta buɗe ƙofar daidai lokacin da ta ji wani yana faɗin, "Kai baba, mu fasa gilas ɗin nan mu fito da koma wace shegiyar ce muke buga mata gilas tana ƙin fitowa. Wallahi yau dai ba zan yadda ku ce ni ne ƙarshe ba, yau ni ne zan fara kafin kowa, kuma in dai da kuɗi a motar ko jakarta sai dai a yi raba daidai ko na gaji. Na gaji da yadda kuke nuna mana bambanci, ko ba haka ba ne Dila?" Fitsarin da bata san yaushe ya cika mata mararta ba ne ta ji yana ƙoƙarin zubowa, gaba ɗaya ta rasa me za ta yi. "To shi kenan na ji, kai Duna, fasa gilas ɗin ka ciro ta, amma ba batun kuɗi, gaskiya ina da buƙatar su, don haka in ba masu yawa ba ne sai dai ku rungumi haƙuri." Zazzaro idanunta da ke jike da ƙwalla ta yi wajen jin yadda ake kasafin ganima, wato ita kanta da kuɗi ko lallai dole ta san abin yi. Suna can suna gardama da musun yadda rabon zai kasance har ta fice daga motar ba tare da sun lura ba. Cikin sanda ta shiga tafiya har ta samu ta shige wani lungu da ke kusa da ita. Jikin wata bishiya ta makure ta ɓoye tare da sa hannu ta toshe bakinta saboda kukan da take yi. Su kuwa sai da suka gama gardamar su suka cimma solution, suka samu mafita, sannan wanda aka kira da Duna ya sa kokara ya daki gilas ɗin motar, take kuwa ya tarwatse, sai dai kasancewar sa mai tsada sai da ya sake bugarsa na biyu tukunna ya faɗa ƙasa. Suka duba suka ga babu ita, babu alamar ta a cikin motar. Wayarta kuma ta shige ƙarƙashin kujera, ba su lura da ita ba, don haka pack ɗin cocktail ɗin da ta siyo kawai suka gani. "Kai gayu, yarinyar fa ta tsere. Kan bantar uwa, ta tsere ta ina? Wallahi sai mun nemo ta. Kai to ta ina ma ta tsere bayan muna nan jikin motar?" Dilani ya lura da ƙofar da take can gefe a buɗe. "Gayu, ga ta inda ta sanfe nan, ba zai wuce lokacin da muke cimma matsaya ba, ai ba za ta tsere ba, don da alama ba sanin kan unguwar ta ba. Mu bazu cikin lunguna yanzu haka mu cafko 'yar banza." Ai kuwa haka suka yi, suka rabu suka shishshige lungunan wajen. Babu fitila a hannunsu sai guda ɗaya kawai, ita ma ba fitila ba ce, waya ce ta irin ƙaramar wayan nan da ake cewa raka ni kashi. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa da tunanin ta tsira, sai kuma ta fara tunanin ta yaya za ta kwana a nan wajen, don ko karen hauka ne ya cije ta ba za ta fita titi yanzu ba, don ta san suna can suna neman ta. Sai dai kafin ta kai ga ƙarshen tunaninta ta ji tafiya kusa da ita, sai kuma ta ji an tsaya. Ji ta yi ana cewa, "Ka san Allah Lalo, in na kama yarinyar nan ba zan mata da wasa ba, wai ita shegiya har mu ne za ta gudarwa, lallai dole ta san waye Duna a daren yau."
Ai bata ankara ba sai ji ta yi abu mai ɗumi yana bin cinyoyinta yana sauka kan ƙafafunta. Ba ta raba ɗayan biyu, fitsari ne ta saki, fitsarin tsoro ne ya ƙwace mata. Haka kuma ta kuma matse ƙafafunta tare da danne bakinta da ƙarfi don kar kukan ya fito, tana sake shigewa jikin bishiyar. Addu'a kuwa ba wadda bata yi ba in dai ta iya daga kan ta bacci ta alwala ta masifa da neman tsari, kai har da su addu'ar buɗe sallah ma duk sai da ta biyo. Garin sake nanike bishiyar da take yi ne ta jangwalo gidan zuma, ai kuwa take suka tashi fiyar da yawa suka hau kan jikinta. Bata san abin da ke faruwa ba sai jin wani azababben zafi tai yana ratsa ta ta ko'ina. Ai bata san sanda ta saki bakinta ta kurma ihu ba ta fita da gudu daga maɓoyarta. Ihunta shi ya janyo su Duna da dama ba wai nisa suka yi ba, suna daidai kan kukurɗawa cikin lunguna ne. Ai kuwa suna jiyo kukanta suka fito da gudu. Kafin ta ankara sai ganin su ta yi a gabanta inda Lalo ya yi wani fito, sai kuwa ga ragowar suna ɓullowa ta layuka daban-daban. Tashin hankalin sai ya haɗe wa Afiya guda biyu, ga zafi da raɗaɗin harbin zuma da tana jin yadda wuyanta yake, jikinta yake burɗin-burɗin ko ga ƙarti kuma zagaye da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai ta shiga ambata tana karkarwa. Su kuwa su Duna hakan sai ya ba su wani nishaɗi, sai kawai suka tasa ta a gaba suna kallo suna dariya, ita kuma tana kuka kamar ranta zai fita. Ihu ta saka take saka tana tsalle gefe lokacin da Dila ya kai hannu zai taɓa ta, nan ma suka saka dariya. Haka suka mai da ita wata abin wasa, sai wannan ya kai hannu wannan ya kai. Daga ƙarshe dai Duna ya saɓe ta a kafaɗa ya yi wani kango da ita bayan ya ce ‘yan uwan su jira shi a waje. Dambe suka kama yi da shi, yana ƙoƙarin lallai sai ya cire mata kaya, ita kuma tana ƙoƙarin ganin ta hana shi. Kuka take mai cin rai tana sake dukunkune jikinta. Ai kuwa da ya fusata haka ya ɗago kanta ya shiga kikkifa mata maruka kamar an aiko shi. Gaba ɗaya bakinta ya fashe, haka kuma fuskarta ta haye don ji take yi kamar kumatunta baya jikinta. Tunda take a rayuwarta ba ta taɓa ganin wani tashin hankali irin na yau ba, ga shi ba ta saba da wahala ba, kullum jikinta da hutu ya saba, ta ci ta kwanta, a gyara mata ɗaki, a dafa mata abinci, a wanke kwanukan da ta ci, duk tana kwance, shi ya sa yanzu ta yi matuƙar jigata. Wannan damar ya samu ya cire doguwar rigar jikinta ya rage saura half vest ɗin da take jikinta da dogon wando wanda ya shiga ƙoƙarin cirewa don yana ganin half vest ba za ta ba shi wahala ba, ga ta ganinta ma zai iya yage ta. Fuskarsa da ta gilma cikin idanunta ya sa ta ware idanunta cikin mai da numfashi. Yanzu shikenan tana ji tana gani haka za ta bar wani ƙaton banza ya ɗauke abin da ba nasa ba, abin da ta yi wa masoyinta kuma mijinta na gobe tanadi. To in haka ta faru ta ce masa me, ta kai masa me, ta ji masa a fanko kenan? Kai ina, ba zai yiwu ba. Ya kamata ta yi yaƙi don ta ƙwaci 'yancinta. Dole ma ta hana faruwar komai, dole ta tsira da mutuncinta ba don ita kanta ba sai don masoyinta. Ga kuma yaya Ammar ɗinta a gefe wanda ta san mutuwa ne kawai ba zai yi ba in wani abu ya same ta. Amma Anna ma ga ta nan, ga mai kankar wato Papa wanda ta san shi mutuwar ma zai iya yi akan abin da wannan abin da ake shirin yi mata zai iya zama ajalinsa. Yin wannan tunanin ya sa ta daddage ta sa ƙafa ta daki fuskarsa ya faɗi gefe. A guje ta tashi ta kuma sa ƙafa ta hamɓara shi da ƙoƙarin miƙewarsa da yake.
A fusace ya sake son tashi, sai dai tsallen da ta yi ta dira kan tsakankanin cinyoyinsa ya sa ya koma ya kwanta tare da ƙwala uban ihun azaba. Tana ganin haka ta maza ta kwasa da gudu ta riƙe katangar wajen da ba mai tsawo ba ce ta dire. Kwata-kwata ta manta a yadda take. Kai ko ta tuna da ma ba tsayawa za ta yi ba, don ta san in ta yi sake 'yan uwansa suka riƙe ta, to fa tabbas sai wata ba ita ba. Haka ta shiga gudu daga ita sai half da kuma wando, babu ko scarf sai gashinta da yake yawo a iska. Ƙafarta kuwa tun lokacin da za ta fita daga mota ta cire takalminta mai tsini, don haka take tafiya da shi zai iya jiyo sautin takunta ma. A fusace 'yan uwan Duna suka bi bayanta bayan sun bar mutum biyu a wajensa. Lallai dole su wulaƙanta yarinyar nan. Har Duna ne za ta yi wa illa haka, ai kuwa sai sun yaga ta yadda ba za ta kuma moruwa ba. Bata sanya aka yi ta fito titi ba, ita dai tana shan wata kwana ta ganta a kan titi, hakan ya sa ta ƙara ƙarfin gudunta tare da fatan Allah ya kawo mata maceci ko ta ga wasu 'yan sanda a hanya. Sai dai tun tana gudu da ƙwarinta har ta ji ta fara gazawa, ba ta ga ɗan adam ko ɗaya ba. Mamaki da firgici ta shiga ba kaɗan ba. To ko dai dare ya yi nisa ta da yawa ba ta sani ba, amma agogon ɗakin ta 10 saura minti 3 ya nuna lokacin da za ta fito, ko kuwa ya samu matsala ne. Wannan karan kam kukan nata ba murya sai hawaye kawai da muryar tuni ta dashi tun bare ma da ta sha maruka wajen Duna. Ta riga ta saddaƙar sai sun kama ta. Don kam ƙarfinta ya ƙare gaba ɗaya. Ai kuwa haka ta faɗa a wajen don ba ta da sauran ƙarfin gudu. Ba su wani jima ba suka cin mata don dama suna kusa dab da ita. Gashin kanta shugabansu da suke kira Kaca ya damƙo tare da riƙewa cikin hannunsa yana binta da kallon rashin imani da jajayen idanunsa kamar za su zub da jini. Sai da ya gama ƙare mata kallo sannan ya nufi bakinta da nashi a nufin ya sumbace ta. Gane hakan da ta yasa ta tattaro miyan bakinta waje ɗaya ta tofa masa a fuska, daidai ya kawo fuskarsa kusa da tata. Kwata-kwata banda warin taba da datti babu abin da yake yi. Tuni zuciyarta ya fara tashi, amai ya togo ta, sai dai rashin komai a cikin ta yasa sai dai kakarin kawai. Cikin fusata Lalo ya kai hannunsa ya shaƙi wuyanta ganin abin da ta yi wa ogansu. Tuni ta fara kokawa da numfashinta don dama ba wai numfashin na kai mata cikinta ba ne. Idanunta suka firfito waje, haka kuma wani ruwa mai ɗumi sosai yake kuma bin cinyoyinta. Kan uba, oga ka gani fa wai jini ne yake ya jini ne fa ya zo mata yanzu. Ko uban jini ne ya ka za mu farɗe shegiya, ba ita fitsara ba za ta gwammace ba ta zo duniya ba. Ta ji lokacin da ya ce jini, ta kuma ji abin da Kaca ya faɗa, take tashin hankalinta ya ninku ya ku. Ga kuma Lalo da ke son sheƙa ta barzahu don har lokacin yana matse da wuyanta. Sake ta Lalo, ai ba sheƙawa nake so ta yi ba, da ranta za mu mata iya ne ta yadda gobe in an ce ta yi rashin kunya ba za ta kuma ba, sai na fanshe abin da ta yi wa Duna ko waye ubanta kuwa. Kai Dila, ɗaukar min ita mu je in ga ƙarshen fitsararta. Tari ta shiga yi a lokacin idanunta ba su koma daidai ba daga jirkicewar da suka yi, rufe ido ta yi kawai hawaye na zubar mata don ta riga da ta gama saddakarwa ta tafa ta ƙare, kawai Allah ya sa ta mutu kafin su kai ga aiwatar da nufinsu a kanta. Faka motar nan Habib, mu je mu kama waɗancan 'yan iska, suka ji an faɗa a bayansu. Ba su gama ankara ba suka ji tsayuwar mota da ba su jin ƙarar isowarta wajen ba. Da sauri Habib ya abin da ogansa ya ce, suka fito da gudu suka yo wajen. Kai, 'yan Karota ne fa, mu gudu.
Kun san su ma shegu ne, sun san ta kan iya ne, da 'yan sanda ne za mu tsaya, amma wannan yanzu sai su jikkata mutum. Kai Dilalalo mu gudu. Kaca ya faɗa yana saita hanya, haka su ma sauran suka rufa masa baya da gudu. Habib zai bi su ya yi saurin tsayar da shi. Bar su su je, na gane su waye, zo mu haɗu, za mu haɗu daga baya. Maza jawo mota mu kai ta asibiti. Tunda ya zo wajen idanunta suka gane mata shi, duk da yadda take cikin hali na ɗimuwa da gushewar hankali ba za ta kasa gane shi ba. Tabbas shi ne Saif ɗinta ne, shi ne ya zo ya cece ta. Bata kuma yarda da amincewa tare da sallama masa soyayyarta ba sai yanzu. A hankali ta ɗago hannunta tare da buɗe baki da nufin kiran sunansa, sai dai ɗif numfashinta ya tsaya, idanunta suka shiga rufewa, ta yi baya ta zube babu rai a tattare da ita. Habib da ya lura da haka ya yi saurin tahowa zai ɗauke ta, sai dai tuni ya ɗaga masa hannu. Ka fita wannan titin, motar ta nan wajen ka bi ta wannan titin. Motar ta tana nan wajen, ka matso da ita mu kai ta asibiti. Da sauri ya juya zuwa inda ya ce, shi kuwa ya ƙarasa gabanta ya tsaya ya shiga binta da ido kafin ya kau da kansa gefe ya yi tsaki, sannan ya durƙusa ya tarairayo ta jikinsa. Habib na matso da motar ya buɗe baya ya sa ta tare da rufewa, ya koma gaba ya shiga, sannan ya leƙo ta windo ya dube shi. Ka tafi da motar gida, gobe sai ka taho da ita, ni bari na kai ta asibiti. Ok oga, Habib ya faɗa yana komawa cikin motar tare da hawa kan kwalta sosai. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.